Batun kafa 'yan sandan jihohi a faɗin Najeriya ya sake ɗaukar hankali. Manazarta na ci gaba da faɗin ra'ayoyinsu game da tasiri ko rashin tasirin hakan ta fuskar amfani da akasinsa. Wasu na ganin cewa kafa 'yan sandan sojojin a 'yan sandan jihohin zai yi matuƙar tasiri wajen kawo tsaro da zaman lafiya da magance matsalar banditiri wanda ya addabi jihohi da yawa na arewa maso yammaci da matsalolin Boko Haram da suka addabi mafi yawan arewa maso gabashi na Najeriya. Yayin da wasu a gefe ɗaya ke ganin kwata-kwata hakan ba zai tasiri ba wajen kawo amfani, sai dai tasiri wajen ba wa 'yan wato gwamnoni dama da ba su ƙarfi wajen tirsasa mutane su yi abin da ba shi ne abin da mutane suke so ba. Barista Abba Hikima yana da nasa nazarin game da kafa 'yan sandan jihohi. Yana ganin mu jihohin Arewa za mu cutu da hakan, duba da kasancewar muna da yawa, muna buƙatar ɗaukar 'yan sanda da yawa. Ɗaukar 'yan sanda ɗin da yawa yana nufin jihar Kano za ta ƙara fitar da kuɗaɗe wajen wato ƙarin albashi ko ƙarin kuɗaɗen albashi ga sababbin ma'aikata, wanda a halin yanzu a wasu jihohin namu na arewa maso yamma ma wasu ba sa iya yin albashin, yayin da wasu ba sa iya yi yanda ya kamata. Yana ganin hakan zai ƙara janyo talauci da sauran abubuwa wanda ya ambata a matsayin wato matsaloli waɗanda za su iya bijirowa bayan aiwatar da 'yan sandan jihohi a faɗin ƙasar nan, musamman a yankin mu da ya ce mu ne muka fi matsalar talauci, sannan mu ne muka fi yawa. Yana mai alaƙanta matsalolin da danne tallafin man fetur wanda gwamnoni suke yi, duk da cewa da aka cire an ce an ba su, amma sun fake da wasu tsare-tsaren da ba su ya kamata a ce sun mayar da hankali a kai ba. Duka dai waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Bari in haɗa ku da Barista Abba Hikima domin jin komai daga bakinsa.
To, na ga jama'a kowa yana faɗar ra'ayinsa akan wato abin da ake yanzu na 'yan sandan jiha da ake ƙoƙarin ƙirƙira, wanda kuma fadar shugaban ƙasa tuni da ita da wato majalisar tarayya ta yi nisa a cikin wannan abu. To, amma akwai abubuwan da nake zaton zan gani ana tattauna su a kai, wanda kusan abu ne mai matuƙar muhimmanci, amma kuma wanda gaskiya ban ga jama'a suna tattauna shi ba. So kuma na san yanzu abu na gaba bayan wannan shine wato za a ɗauki wannan gyara da aka wa tsarin mulkin Najeriya a kai shi jihohi na Najeriya gabaki ɗaya, domin a sami sahalewar wato majalisun jihohi na doka wato guda aƙalla 24 su saka hannu akan wannan gyara da ake wa tsarin mulki kafin wannan gyara ya zama ya tabbata. To, kafin majalisunmu na jihohi wato su rattaba hannu akan wannan doka da ake so a gyara ta tsarin mulkin Najeriya wadda za ta ƙirƙiri 'yan sandan jiha, ina son duka 'yan majalisunmu da shugabanninmu na jihohin Arewa musamman su yi duba akan implication, me zai je ya zo na wannan gyara da ake so a yi na tsarin mulki da kuma ƙirƙirar 'yan sandan jiha da za a yi. Na san gwamnoni suna so su ga sun samu wato 'yan sandansu, saboda da dama wasu na ganin cewa abin da suke cewa a yi ba shi ake yi ba a jihohinsu. To amma duk da hakan, kafin a sa hannu a duba wasu abubuwa guda biyu wanda nake so in yi magana a kai. Shi wannan fage fage ne mai girman gaske, saboda haka ba zai iya magantuwa a cikin 'yan ƙaramin lokaci ba. To amma ina son jihohinmu na Arewa su kalli cewa duk Najeriya, ɓangarenmu ko kuma yankinmu na Arewa ya fi sauran yankunan nan wato fama da matsanancin talauci. Abin da ake samu a jihohinmu wato na kuɗaɗen shiga, IGR kenan, is comparatively very very low. Idan ka kwatanta shi da abin da ake samu a South, a kudu, za ka samu cewa na arewan nan kaɗan, wato yayi kaɗan sosai. Kuma kusan in banda kwanan nan da jihohi suka samu kuɗaɗe fiye da da bayan cire tallafin mai da kuma ƙarin samun federal allocation da ake ansa daga tarayya, akwai jihohin da ko albashi ba sa iya biya a arewacin Najeriya. To yanzu mu kalli wani abu. Mu arewacin Najeriya mun fi ko ina wannan matsalar ta tsaro yanzu. A arewacin Najeriya ta yi katutu, duk da ko ina akwai nasu, amma dai namu ya fi na sauran gurare yawa. Kuma sannan mu ne muka fi talauci a matsayin jihohi. To shi wannan abu na farko yana buƙatar idan aka ɗauko 'yan sandan jiha yanzu aka ce shi kenan kowace jiha ta 'yan sandanta, to sai mu fahimci wani abu guda ɗaya. Akwai fa bambanci tsakanin federal crimes da state crimes. Duk ƙasashen da ake da wato irin wannan tsari na dual policing system, ya zama akwai 'yan sandan jiha kuma akwai na tarayya, to akwai abubuwa guda biyu. 'Yan sandan tarayya su ne suke kama laifuffuka wato da suka shafi federal crimes, kama a ce kidnapping, kama a ce terrorism, kama a ce irin drug Trafficking ko human trafficking ko irin border crimes, laifuffuka, ko irin su cyber crimes ɗin nan, ko maybe a ce crimes against federal institutions, su ne laifuffukan da 'yan sandan tarayya sun kamawa. Amma kashi kusan 90 na laifuffukan da 'yan sanda suke amfani da su suke kamawa yanzu ko kuma suke enforcing yanzu, dama laifuffuka ne wanda wato gwamnatocin jihohi da majalisun dokokin jihohi suka kirkira, kamar irin su murder, maybe irin kashe-kashe nan da ake yi, sace-sace, assault, property, crimes against property, crimes against persons, duk laifuffuka da zamu iya tunani yanzu. To dama wanda 'yan sandan tarayya, Nigerian Police Force, suke enforcing, dama laifuffuka ne wanda laifuffukan jihohi ne, ma'ana penal codes ne na jihohi suka ƙirƙiri laifuffukan nan. Kashi 90, ina tabbatar mana, cikin 100 in ka je wurin 'yan sanda za ka samu cewa laifuffukan da suke kamawa yanzu suke enforcing laifuffukan jihohi ne. Kenan yanzu 'yan sandan jiha za su koma su suke enforcing wannan, su suke prosecuting wannan, su suke da abubuwan da za su yi a nan. Kaga kenan wannan zai ɗauki kusan kaso mai tsoka daga abin da 'yan sanda suke yin, sannan kuma zai ɗora nauyi mai girma akan jihohin mu, musamman na arewa, wanda dama ba kuɗi gare su ba. Kaga kenan mu muka fi buƙatar mu ɗauki jihohi 'yan sandan nan da dama, domin mun fi su yawa na farko, an fi laifukan nan a guraren mu fiye da su, sannan kuma muka fi talauci. Ta yaya za mu iya yin wannan abin a arewa? Ta yaya wannan abin da ake samu yanzu na subsidy da aka cire da sauransu ba lallai ɗore ba, domin kullum mutane muna yin reckless rayuwa. Abin da ake bamu, maimakon gwamnonin mu musamman su tsaya su yi wani abu da za a investing a jihohin nan, wani abu na meaningful abubuwa, mun zo mun bige a gurin empowerment, mun zo mun bige akan wasu abubuwa wanda kawai na lokaci guda ne mai kwalliya da su mu wuce shi kenan. Biliyoyin nerori an kashe sacin irin wannan abubuwa. So mun shirya mi wannan, mun shirya mi wannan. Na san gwamnoninmu da dama yanzu, musamman yadda APC take da wurin gwamnoni 30 da wani abu, za su so su burge shugaban kasa, tun da wani executive bill ne, doka ce da shugaban kasa yake kaunarta sosai. Komi dalilinsa Allah ne kaɗai ya sani. So saboda haka na san za su yi ƙoƙari su ga sun sa wannan doka hannu, ko kuma su prevailing akan majalisun jihohin su sa hannu domin wannan abin ya cimma gaci, domin kowa kowa so yake burge shugaban kasa. To mu kula da wannan abubuwan. Sannan a Najeriya idan muka kalli wani abu da yake nuna cewa wannan da wato state police din ba su muka fi dacewa da su ba. 'Yan sandan Najeriya yanzu already an riga an yi fragmenting din shi, an kacaccala ayyukanta, an kirkiri hukumomi da institutions kala-kala. Misali, yanzu idan aka zo aka kirkiri 'yan sandan jiha, kamar yadda na faɗa, 'yan sanda za su koma suna kula da federal crimes. To wancan federal crimes fa already yanzu haka Najeriya akwai agencies wurin guda huɗu wanda aka kirkira daga 'yan sanda, ko fiye da haka ma, wanda suke yin aikin, wanda su ma federal agencies ne, kuma federal crimes sun suke enforce. So yanzu idan ka zo kai state police, suka ɗauki wurin kashi 90 ko na kamar haka daga aikin 'yan sanda, su kuma 'yan sandan dama an riga an ɗebe aikinsu an ba wasu. To menene kenan wannan? Misali, yanzu idan ka ɗauka abu da shafi drug trafficking, wanda is a federal offense duk duniya. Drug trafficking yanzu aiki ne na, misali, abin da shafi NDLEA, ko airports kaje zaka gansu, wanda a wasu gurare da suke irin wannan zaka samu cewa wato 'yan sandan ne suke yin wannan aikin. Idan ka samu DSS, su da kansu daga 'yan sanda aka cire su. Idan ka ɗauki civil defense, za ka samu cewa su suke kula da federal infrastructure, su ma daga 'yan sanda aka cire su. Idan ka ɗauki irin su trafficking against persons nan, NAPTIP ɗin nan, su ma aiki ne na 'yan sanda. So a ƙasashe da dama, hatta su customs, immigration nan, duk 'yan sanda ne kawai za a ce, "Okay, wannan border police ne," ko wannan kaza ne. To a Najeriya mun zo mun yi institutions da dama wanda suke yin aikin 'yan sanda, an samu duplication da sauransu. Kuma yanzu 'yan sandan an zo an ce yanzu ba ma su za su ringa wato yin aikin jihohi ba, zama abin da ya rage musu kenan state crimes, yanzu kuma an yi na jiha. Saboda haka an ɗebe kaso mai tsoka na kuɗin da gwamnatin tarayya take kashewa, ta ɗauko wani nauyin ta jibga wa jihohi. Jihohin nan kuma musamman na arewa wanda suke da yawa, wanda kuma ba su da kuɗi. Ta yaya za a tafiyar da irin wannan abin yanzu a haka, musamman mu a current financial reality ɗinmu? So amma abin da kullum masana suke magana shine akwai state focused policy. Menene matsalar da muke da ita yanzu a haka 'yan sanda yanzu? Bayan 'yan sandan nan yanzu haka ba su da funding mai kyau, ba su da salary mai kyau, ba su da welfare mai kyau, ba su da kayan aiki mai kyau, ba su da training da suke buƙata su policing Najeriya. To abin da ake cewa shine Musamman kuma argument din su masu cewa a kawo state police, suna magana cewa 'yan sandan nan ba sa jin maganar gwamnoni, suna magana akan cewa 'yan sandan da ake kawowa jihohi yawanci ba su san jihohin ba, sai a ɗauko mutumin Imo a kawo shi Kano ko a kai shi Maiduguri a ce kaza kaza kaza. Duka wannan abu ne wanda za a iya canja, zama a canja shi ta hanyar shi wannan state focused policing din, a samu national policing program ko kuma state policing program wanda za a yi approving din shi a Nigerian Police Council. Ba a da aiki da dokokin nan da muke da su yanzu haka wanda baka buƙata kai komai, ba a buƙata. Jihohin nan su ba wa federal government nauyin da nata, su ta cigaba ɗaukar nauyin ta, ta yi abin da ya kamata. Ba in nauyi maka yawa, maimakon ka kai shirin ɗaukar nauyin nan sai ka jefar da abin kawai ka tafi. Abin da ke faruwa yanzu kenan. A gyara dokokin nan, ba kuma sai an gyara ba ma, a implementing dokokin nan. Ya zama kwamishinan 'yan sanda na jiha ya zama wajibin shi ne kamar yadda kuma doka ta faɗa yanzu. In dai gwamna ya bashi lawful directive, umarni wanda yake na halak, wajibi ne ya bi wannan abu. A tsayar da wannan dokar. Nigerian Police Council a dawo da meetings ɗinta wanda ake yi, wanda akwai shi a cikin sashi na 153 na tsarin mulkin Najeriya. Ta ringa yin meeting. Idan gwamna ya ba commissioner police umarni ya ba, ya kawo maganar nan gurin, a kawo maganar nan a Police Service Commission. 'Yan sandan nan a ƙara musu salary, a ƙara su. Amma wannan abin da ake so a yi yanzu, a fahimta ta, ba abu ne wanda zai haifar ɗa mai ido ba, musamman a arewacin Najeriya. Abu ne wanda akalla sai ya fi shekara sama da 5 ma yanzu haka, na tabbatar daga yanzu kafin ya zama an yi floating ɗin shi sosai sosai. Domin yaushe aka siyi bindigogi da ake suke buƙata, aka sai musu motoci, aka ɗinka musu uniform, aka gina musu barracks, aka musu training? Yaushe da aka yi wannan? Kuma a lokacin da ake ƙoƙarin yin wannan abun, aikin kuma 'yan ta'adda shi kuma na ci gaba. So duka wannan provisions ne da sai ma an zauna an yi su sosai tukunna, ya zama cewa akwai wani irin abu da ya zama cewa babu vacuum tsakanin implementation na ko commencement da kuma ma fara aikin nasu. Kuma wani abu ne yanzu aka taɓa yi shi na jiha a da muke da shi a misali yanzu wanda na jiha ya fi na tarayya kyau? INEC ne da suke state electoral bodies ce, wato KANSIEC ne, ko kuma state electoral bodies ne suka fi INEC, ko kuma kotunan jiha ne suka fi kotunan tarayya, ko majalisun jiha ne suka fi majalisun tarayya, ko kuma federal service ne, state service, wato ma'aikatan jiha ne suka fi ma'aikatan tarayya? Wani abu ne na jiha ya fi na tarayya yanzu haka a Najeriya? So akwai issues. Na san akwai jihohin da za su yi abu fiye da tarayya din, irin su Lagos, because wani lokaci zaka ga ko dokoki sai an yi a Lagos ake kwaikwayar su a tarayya ma. Amma idan an tashi ƙasa mai jiha 36, to sai a duba kowanne a gani cewa abin nan zai yi ko ba zai yi ba. Tsaro ɗin triliyan 5 da wani abu ya laƙumi a cikin kasafin kuɗin da ya gabata. So wannan kuɗin yanzu da aka yi ɗauka, of course duk da ba duka ake ba police ba, amma na police ya kusa triliyan da wani abu. Wannan kuɗin ake so a ɗauka yanzu a kuma kashe shi a jihohi, wanda kuma dama wancan ma ba isa yi ba, in ma kuma ya isan ba amfani ake da shi yadda ya kamata ba. Wannan fa banda ma magana akan irin expenditure da sauran concurrent expenditure da ake amfani da ita. So ni a fahimta ta, maganan gaskiya, a mu tsaya mu duba lamurrukan nan, kuma majalisunmu na jihohi kafin su saka hannu akan wannan doka su tsaya su duba ta yadda ya kamata, a tabbatar cewa abin nan zai haifar mana ɗa mai ido, musamman a jihohin arewa, bisa abubuwan da muka faɗa a baya.